Halittar Allah shine ɗan adam. A cikin halittar Allah duka babu halittar da kai ɗan adam. Sannan na uku, ɗan adam ɗin ya gane dalilu khalqihi, me yasa Allah ya halicce shi. Sannan na huɗu, ma'rifatul Islam, ɗan adam ya san addinin musulunci, dan ba addinin da Allah ya sani in banda musulunci. Inna dina inda Allah al-Islam. Ya san musulunci da aqidarsa da ibadarsa da mu'amalarsa gabaki ɗaya. Sannan na huɗu, ma'rifatul matbu'i sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga cikin manufar sauka Alqur'ani don mu san waye Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, don duk wanda bai san Annabi Muhammadu ba, wallahi ya je lahira sai ya sha duka. Allah ya kiyaye mu. Sannan na ƙarshe shine ma'rifatul huquq, sanin haƙoƙi. Kowan nan haƙoƙin nan suna rataye a wuyansa, Alƙur'ani yayi magana a kansu. To shine na ɗan zaƙulo mana su. Malamai suka ce haƙoƙin guda bakwai ne, ga sunan a jere, zan ƙirga sunayensu, in wata zaman ta haɗa mu ma iya bayani ɗaya bayan ɗaya. Na farko dai akwai ma'rifatu haqqillah, dole ka san haƙƙin Allah. Na biyu, ma'rifatu haqqin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi yana da haƙoƙi, ka san haƙoƙinsa. Shi yasa ma Malam Qadi Iyad ya Ashifa ko Ashifa bi ta'rifi huquqil Mustafa sallallahu alaihi wasallama. Sannan na uku, ma'rifatu haqqil aba'i. To gaya an yi so mu fa kenan, mu san haƙƙin iyayenmu akan mu, mu sauke musu. Sannan ma'rifatu haqqil abna'i, sannan su kuma iyaye san haƙƙin da ya ainihin ya rataye akan 'ya'yansu. Sannan ma'rifatu haqqi zauja, in namiji ne ya san haƙƙin matarsa, in mace ce ta san haƙƙoƙin mijinta. Sannan haƙƙi na shida shine ma'rifatu haqqil jar, mutum ya san haƙƙin maƙwabci. Sannan na bakwai kuma ma'rifatu haqqil muslim, ka san haƙƙin musulmi akan ɗan uwanka musulmi. Allah ya datar da mu. Abu na ƙarshen ƙarshe, don na daɗe yana ƙarshen, ban iso ƙarshen ba, amma dai abu na ƙarshen ƙarshe da zan ja hankali a kansa, ban sani ba da yawan ku ko kun riga ni ji, amma zan jaddada saboda lokacin ne, kuma kuna kan gabar ne. Na so cikin rubutun a samu abubuwan da mu ƙirga abubuwan da suke karya azumi, amma ba mu kawo abubuwan da suke karya azumi ba. To amma akwai wata fatawa mummuna, mummunan fatawa da take yawo, dole mu yi faɗakarwa a kanta, dole mu yi faɗakarwa a kanta. Shine wai wasu suna cewa maziyi baya karya azumi, maziyi yana karya azumi. Wannan ita ce magana mafi ƙarfi, ina fata an fahimta. Saboda Allah da ya maganan azumi cewa ya tilka hududullahi fala taqrabuha. Kuma Allah ya saka hatta Malam Aminu Daurawa, na ji wani yaro ya masa gatsali, ya ce malam ka ce mazi yana karya azumi, bayan na karanta fiqh sunna na ga Malam Sayyid Sabiq ya ce mazi baya karya azumi. Ya ce ni ma na karanta, na karanta har sharhin fiqh sunna ma na karanta, amma ban gamsu da duk bayanin da suka yi cewa mazi baya karya azumi. To kaga har su din ma da muke tsammanin su ne suke ba da irin wa'annan fatawowin, su ma sun kori wannan fatawar. Allah subhanahu wataala ya datar da mu. Wannan kwamiti na samarin Tijjaniya, Allah saka muku da alkhairi, Allah saka mana ga alkhairi gaba ɗaya. Allah ya nuna mana Ramadana, Allah ya kiyaye mu da sharri, ya sada mu da dukkan alkhairi. Allah subhanahu wataala ya yi mana damuwoyin mu, ya ba wa ƙasar mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Kuma muna addu'a ta musamman ga wannan kwamiti na Tijjaniya, Allah ya azurta ku da kuɗaɗe masu yawa don ku yi wannan addini aiki. Wallahi yadda kuka taso kuka yi wannan aiki ya burge ni. Yadda na faɗa a farko, na yi don da yawa in na je wurin taro zan ɗan lalle in ce to kai nan kan na ga wani ɗan huji ya kamata a toshe. To nan gaskiya na lalle ni ban ga wani huji ba. Allah ya ƙara albarka. Allah subhanahu wataala ya sada mu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya sada mu da Shehu Tijjani radiyallahu anhu, ya sada mu da Maulana Musa ibn Faidin Shehu Ibrahim Inyass radiyallahu anhu. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wa sallallahu baraka al-fatih al-khatim wa ala alihi haqqa qadri miqdaril azim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Allah ya saka da alkhairi. Ba tare da ɓata lokaci ba, ana ƙara bawa 'yan uwa haƙuri na lokaci yadda aka tsara da kuma yadda abun ya tafi. Za mu gabatar da shugaban wannan ƙungiya ta Gombe State ya mana jawabin uban taro na wannan zaman.
To, assalamu alaikum. A gurguje, ba za a tsawaita ba saboda lokacin ya ƙare. Za mu yi addu'a ne kawai. Sai dai akwai nukɗoɗi guda biyu da malam ya yi magana a kansu. A saurara, a saurara. Akwai nukɗoɗi guda biyu da malam ya yi magana a kansu. Abin da ya shafi mai al'ada, ko wacce ta yi tambaya, idan mace ta ɗau azumi, to sai al'adanta ya dawo, ya azuminta? Azuminta ya ɓaci, Za ta dawo da shi, ma'ana za ta biya shi a bayan Ramadana, sannan kuma za ta haɗa da sauran azumominta duka. To wannan shi ya jawo na ce akwai abin da wato masu al'ada ake so su riƙa yi a cikin azumi ɗin, shine bibiyar lokacin ɗaukan azumi. Masalan, idan lokacin ɗaukan azumi ya yi, to ana son ki tabbatar ki duba tsarkinki ya dawo ko bai dawo ba, don wasu suna la'akari da cewa watan za su yi kwana 3 ko 4 ko sati ko sama da haka. To dalilin haka sai zanto idan lokacin ɗaukan azumi ya yi, watan da asuba, ba za ta duba ba. To ya wajaba a kanki lokacin sallah da lokacin ɗaukan azumi duka ki bibiyi tsarkinki ya dawo ko bai dawo ba. Saboda haka wata kawai kwanciyar ta take da asuba, wai ta san tana yin al'ada. To ba mamaki ya yanke lokacin da ya kamata ce kin ɗauki azumi, kuma sai ki shiga wani abu wadda ba a san shi. Shine watan
Kuma za ta iya ɗauka azumin ko da ba ta yi wanka ba.
Malam ya ce kuma idan ya ɗauke za ki iya ɗaukan azumi ko da bai ki wanka ba. Allah saka da alkhairi. Sai abu na biyu, malam ya yi mana maganan lokacin ɗaukan azumi. Ya ce kana cin abinci ka ɗauka da sauran dare, sai ka ji wani masallaci ana "Rabbana walakal hamdu", to sai ka haɗe na bakinka maza maza ka wanke bakin ka fito. To a nan ana samun matsaloli da yawa. Mutane suna da sakaci abin da ya shafi addini. Haka kawai da gangan sai ka ce masallacin kaza ba na ba ne. Kana ji an yi assalatu, kuma ka san assalatun sallah ne, ka san assalatun nan na sallah ne, kana ji ana wannan ba masallacin mu ba ne, sai ka ci gaba da cin abincinka. To akwai wata fatawa ma shegiya, ita kuma wai har ma gari ya fara wayewa, wai tunda an ce khaytul abyadu min al khaytil aswadi, wai sai ka ɗauko farin zare ka zo kana haɗa. To an ce min al fajiri, na alfijir. Saboda haka wannan shegiyar fatawa ce, ba ta da uwa balle ta samu uba. A yi hankali, wallahi ana wasa da addinin nan. Ga malam ya ce mana a karanta ayoyi 50 ko? Aya 50 ɗin nan malamai sun gwada a zamanin Sayyidina Rasulullah suna kai minti 15 alal aƙalli karanta su. Ana son tsakanin ketowan alfijir da barin sahur ɗinka ya zama minti 15 alal aƙalli. Wannan shi aka fi so, wannan shi aka fi so. Saboda haka a bar wasa da addini, gara ba ka yi suhur ba akan ka jefar da azuminka. Wannan duka shi yake haifar mana rashin tsoron Allah da muke gani muna ciki. Kaga malami baya tsoron Allah, kaga jahili baya tsoron Allah, kaga ɗan kasuwa, kowa ka gan shi baya tsoron Allah. Me ya jawo? Muna wasa da addinin Allah. Saboda haka mu kiyaye. Akwai maganganu da yawa, amma ina ganin alhamdulillahi in muka tsaya a iya nan yayi. Amma dai ina ƙara jan hankali akan wasa da ɗaukar Ramadana, wasa da azumi, lokacin yin suhur ɗin nan da lokacin shan ruwa. A nan ake barin azumi. An ce wancan ɗaura zare ɗin da ake kafin a ce minal fajiri ne, da ayat ta sauko hatta ya tabayyana lakum al-khaytul abyadu min al-khaytil aswadi, ba a ce min alfajiri ba. Sai sahabbai suka zanto suna haɗa farin zare da baki, sai sun bambance, sai aka ce musu min alfajiri, na alfijir, na ketowan alfijir ake nufi, ba na zaren zahiri ba, zaren alfijir na asadiq wal kadhib shi ake nufi. Na ji wani karatu bara ya gigita ni a cikin Ramadana, sai wani ya ce, "Ai shi gari ya waye ma ya ga gari ya fa an ma idan da sallah wasu masallatai ma shi yana suhur ɗin shi ba ruwan shi, saboda an bashi fatawan ko gari ya waye za ka yi ɗaukan azumi." Allah ya kiyaye mu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi azim. Ya Rabbi bil Mustafa balligh maqasidana waghfir lana ma madha wa karam.
السلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Kowa ya zauna, kai, kai, kai.